Game da abin da suke da alaka da wannan kalma ta bismillah. Ya kai dan uwa, idan ka ga mutum yana yawan kai ƙara, yana yawan koke, yana ganin al'amuransa suna baya, albarkan da Allah ya sa mai a nemansa yana yin ƙasa, tattalin arzikinsa yana raguwa, tambaye shi ya alaƙa shi yake da bismillah. Idan ka ga mutum yana kai ƙara, yawan matsaloli sun masa yawa, matsaloli tare da iyalansa a gida, matsaloli tare da 'ya'yansa, ka tambaye shi ya alaƙa shi yake da faɗan bismillah. Idan ka ga mutum al'amura sun lalace, yara sun kangare, ba mai jin maganarsa, waɗannan sun kama shaye-shaye, waɗannan sun kama sace-sace, tambaye shi ya alaƙa shi yake da bismillah. Idan ga mutum yana tsoron ya je gidansa, gidansa ne amma yana tsoron ya shiga saboda yana jin tsoron karan kanshi, kar a kashe shi ko a ɗauke shi ko a salwantar da dukiyarsa, zai zamo yana shiga gidansa ne kamar wani ɓarawo. Ka tambaye shi yaya shigan gidansa da fitan gidansa yake da bismillah. Dan uwa masu albarka, bismillah ba a faɗo ta kalma da ta kai ta batun a baya, kuma nan gaba ba za a faɗi kalmar da ta fi Bismillahir rahmanir rahim ba. Ita ce farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe dukkan surorin ainihin alƙur'ani da ita, in ba da suratul tauba da suratul bara'a, kowace sura da Bismillahir rahmanir rahim ake buɗe ta. Ita ce farkon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ji lokacin da wahayi ya sauka a gare shi, abin da mala'ika ya gaya mu shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, shine abin da ya fara ji. Wannan kalma ta bismillah kalma ce mai girma, da aka dukkan wani al'amari in za a fara shi ana fara shi ne da bismillah. Dukkan al'amarin da aka fara shi ba bismillah, Allah yana ɗeba albarka daga wannan al'amari. Wannan kalma ta bismillah, Allah subhanahu wa ta'ala rabinta Allah ya tsirtar da annabi Nuhu da dukkan al'umman da suka yi imani da shi. Annabi Nuhu daga cikin kissoshi da suka zo a cikin Alƙur'ani a ta maimaito a wurare da dama kisan annabi Nuhu. Daga ciki bayan ya gana da mutanensa a sarari, ya gana da su a ɓoye, ya kira su, ya bi su ɗaiɗaiku, suka iya da su yi imani da shi, sai ya ɗaga hannu ya kai ƙara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya kai ƙara zuwa ga Allah na al'ummarsa sun bijire, sai Allah ya bashi asami, Allah ya bashi aiki, ya ce masa mene? Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wa la tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Sai Allah ta'ala ya ce ka je ka sassaka jirgin ruwa. Ya kai ƙara Allah ya kawo solution, sai Allah ya ce ka je ka yi kwale-kwale. Babu kogi gabas, ba kogi yamma, ba kogi arewa, ba kogi kudu, a tsandar ruwan ainihin sahara ka je kawai kwale-kwale. Saboda da'a da biyayya bai tambayi Allah ba, Allah bai za a yi jirgin ruwa. Kawai aya ta gaba ce mana wa yasna'ul fulk wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun fa sawfa ta'lamun. Kawai sai fara sassaka jirgi, ya samu katuwan itaciya ya sare ya fara sassaka. Sai mutanensa in sun zo wucewa suna masa izgilanci, suna cewa a Nuhu yanzu annabtan ba ta ci ne an kuma sassaka, kunta nabiyyan kunta najaran, tun dama da wannan kake da kama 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 ka mafita. Izgilanci kala kala. Shi kuma yana ce musu in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Idan kuna mana izgilanci ne, mu ma ranar ramawa yana nan zuwa, kamar yadda kuka mana mu ma za mu muku dariya. Fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Kawai da ya gama sai daga hannu ya roƙi ubangijinsa. Fada rabbahu anni maghlubun fantasir. Yace ya Allah an gama komai, al'umma na sirrin jani, Allah kawo taimako. Allah ta'ala ya ce fa fatahana abwaabus sama'i bima'in munhamir, sai muka buɗe kofofin sama yana zubar da ruwa mai yawa, kamar ruwan da Bahaushe ke cewa kamar da bakin kwarya. Wa fajjarna al-arda uyunan, ƙasa ma muke ta bulbulo da ruwa, sama na zubar da ruwa, ƙasa na bulbulo da ruwa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qadir, sai ruwan nan ya haɗu da umarnin da Allah ta'ala ya kaddara za a halakar da duniya gaba ɗaya da ruwa. Bayan da ko ina ya ɗauki ruwa, Allah ya ce wa hamalnahu ala zati alwahi wa dusir, sai muka ɗauki annabi mu a cikin wannan jirgin ruwa. Bayan ya gama yayi komai, Hatta idza jaa amruna wa farat tanur, Allah sai ba da umarni, qul laha min fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alaiha alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah ya ba shi umarni ce duk abin da yake dangi biyu ne ka ɗauka ka sa a cikin jirgin ruwan nan. In kwaro ne ɗauki biyu ka sa, in waye ɗauki biyu ka sa, duk abin da bai shiga jirgin ruwan nan ba ya halaka gaba ɗaya. Yayi komai wanda suka yi imani ce a hau. Yanzu me ya rage? Tafiyar jirgin. Menene kiɗan jirgin? Bismillah. Me stiyarin? Bismillah. Me giyan? Bismillah. Me totin? Bismillah. In yana so jirgin ya yi gudu ya ce bismillah, jirgin sai ya shela. In yana so jirgin ya rage gudu ya ce bismillah, sai ya rage. In yana so jirgin ya kwana ya ce bismillah, jirgin sai ya kwana. In yana son jirgin ya tsaya da ya ce bismillah, sai jirgin ya tsaya. Da rabin bismillah Allah ya tsiratar da Annabi Sulaiman alaihi salam. Da bismillah gaba ɗayanta, Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya mallaka mai ƙasa da 'yan ƙasan da komai na ƙasar, ita ce ƙasar sama. Lokacin da huɗu ya kawo mai labari ga abin da ke faruwa, ga wata mata ba musulma ba tana mallakan wani gari wanda ba musulmai ba, suna bauta ma rana kuma bayan Allah. Ya ɗauki takarda, abin da ya rubuta a takardar shi ne: Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Ya rubuta ya nada ya ba wannan huɗu ya ce kai musu. Wannan yasa ya mallaki kasan gaba ɗaya da bismillah gaba ɗayanta. Annabi Nuhu da rabin bismillah, bismillah Allah ya fitar da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk takarda in zai rubuta wasiƙa zuwa ga manyan shugabannin arna a duniya, abin da ke rubuta a sama Bismillahir rahmanir rahim, sannan ya sa sakonsa ya aika musu. Wannan kalma ya uwa tana da falala mai yawa. Daga ciki mun kawo kusan kamar guda 20. Na farko shine duk wanda ya faɗi bismillahi da yamma, a ƙarƙashin wannan hadisi na Usman ɗan Affan, Allah zai sa ya wayi gari duk tsoron da yake ciki Allah zai amintar da shi. Haka da in ya faɗa da safe, Allah zai amintar da shi har yamma. Shine mutumin da ya ce bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, sau uku, Allah zai amintar da kai tsawon daren. Haka in ka faɗa da safe, Allah zai amintar da kai tsawon yinin. Abu na biyu, faɗin bismillah yana tsara mutum daga dukkan sharrin shaidanu. Duk wanda zai shiga gidansa ya tsaya a ƙofar gidan ya yi bismillah, ya yi addu'an shiga gida, babban shaidan din zai gama mabiyansa, to yau fa la mabita lakum wala asha, yau ba ku da abinci a nan gidan, ba ku da wurin kwana. Amma idan mutum ya shiga gidansa da fito ya isa da shewa, to da shaidanu za su shiga ciki, za su ma gangamo sauran shaidanu duka a zo a ci a sha a kwana a nan. Saboda haka bismillah tana tsare gidanka daga dukkan sharrin shaidanu. Wannan hadisi ne na Jabir dan Abdullah. Sannan abu na gaba, bismillahi tana tsara al'auranka daga ganin shaidanu gaba ɗaya. In za ka shiga ban ɗaki in kai bismillah, Allah zai makantar da shaidanu, ba za su ga al'auranka ba, dan ba inda shaidanu suke so su yi dabdala kamar ban ɗaki. Akwai hadisi wanda ke bayanin cewa abin da ke tsakanin ganin shaidanu da al'auran ɗan adam shine faɗin bismillah. Duk wanda ya faɗi wannan, Allah zai tsare shi. Hadisin Aliyu ɗan Abi Talib. Fa'ida na huɗu shine dukkan wanda yake bukatan abincinsa yayi albarka ya rinka faɗin bismillah, Allah zai sanya albarka a abincin da nake ci da wanda kake ci. Hadisi daga Nana Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cin abinci da wasu sahabbansa mutum shida, shine na bakwai, suna cin abincin kuma yana isan su irin wannan abincin. Sai gashi sahabban sun zo, sai wani bakauyen balarabe ya zo ya yi sallama ya zauna. Sai aka ce mai ga abinci. Abincin da mutum bakwai suke ci, loma biyu ya gama da abincin. Da ya kan faɗa da ya sa ya kan faɗa da biyu, abincin ya kare, abincin mutum bakwai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da tausayi irin nasu da lallashi ya ce law samma Allah la kafakum, da ya ambaci Allah ya ce bismillah, abincin nan duka da ya ishe mu. Kaga kenan faɗan bismillah tana kawo mene? Albarka a abin da zaka ci da abin da zaka sha. Da haka ne malamai suke cewa duk wanda yake bukatan albarka abincinsa ya ringa bismillah. Kuma ka gwada daga wannan mimbarin yau na faɗa, in ka je ka gwada, idan buhun shinkafa yana kai ka wata ɗaya ya ƙare, kwana 30 yake ƙarewa, in ka siyo buhun shinkafan ka ce ni Bashir na faɗa a wannan mimbarin, ka buɗe buhun shinkafan da bismillah. In ka buɗe da bismillah, gaya ma uwar gida in za ki ɗebi abin da zai ishe mu ki ɗiba da bismillah, in za ki wanke ki wanke da bismillah, in za ki ɗaura akan tukunya ki ɗaura da bismillah, in za ki tuka ki tuka da bismillah, in za ki zuba mana ki zuba mana da bismillah, in yara da mu za mu ci mu yi bismillah. In Allah ya yarda, in yana wata ɗaya sai ya wuce wannan.
Sakamakon me? Faɗin bismillah yana sanya albarka a cikin abinci. Saboda haka mu yi wasa da wannan, mu je mu gwada mu gani. Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya albarka, amma haka muke kusan da tsinuwa da zage-zage, haka muke siyowa da zage-zage, haka ake dafawa. Ina albarka a ciki? Za ga mutum baya da halin da zai sai buhun shinkafa, gari zai je yau awo, ya je wajen awon garin an gaya mai nawa loka, an ce kaza, ya ce Allah ya isa, mu dai ana kwaran mu a ƙasar nan, yanzu garin har ya kai haka, auna mun loka biyu. An auna an sa mai a leda cikin fushi da Allah ya isa ya ɗauki wannan garin, ya hau a caɓa, ɗan a caɓan ya kawo shi gida, ya ɗauki 200 ya bashi, ya ce an ƙara kuɗin mai 300 ne, 300. To mu dai ba abin da za mu ce wallahi sai dai mu ce Allah ya tsine ma shugabannin nan, Allah ya isa. Kaga da Allah ya isa ya siyo garin, da Allah ya isa ya kawo garin gida, ya shiga gida kuma iyalai suna cewa haba mai gida, tun da muke jira a kawo ba a kawo ba, to nawa zan rabu? Da ƙyar ma aka samu wannan, gashi nan ku amsa haka nan, to ai wannan ba zai isa ba, to ku ne kuka sani. Ya juya kawai ya tafi. Allah ya isa mai gida da kai kwara mu, abinda za ka kawo ba za ka kawo da wuri ba, ko ba zai ishe mu ba, Allah ya isa. Da Allah ya isa ka siyo, da Allah ya isa aka kawo, da Allah ya isa aka amsa, da Allah ya isa za a dafa. Ga mun ta ina albarka za ta shigo wannan abinci? Babu. Saboda ku riƙi bismillah, ku kuma ringa yin haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya mene albarka a cikin dukkan abubuwan da ake yi.